الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da sake dawowa da mu a wannan masallaci na Abu Huraira wanda yake kan titin Birnin Konni a wannan gari namu na Illela, ƙaramar hukumar mulkin mu ta Illela, da muke karanta littafin Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, littafin babban malami Alqadi Iyad. Har yanzu muna bayani dangane da daraja ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin sanin matsayin Annabi shi zai sa ka so shi so irin wanda ba za ka yi ma kowa shi ba. Kuma wannan shine yake buƙata. Ba wani mutum da za a wato so kuma a bi shi ido ruhe sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi kai ɗaya yake da irin wannan martaba. Kuma sanin Annabi ba zai yiwu ba ga kowane irin mutum sai ta hanyar karatu. Aka karanta irin waɗannan littafai masu bayanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato khalqan wa khuluqan, wajibi ne ga dukkanmu. Za mu tashi babi na huɗu ko albabun rabi fi dhikri salati alaihi. Wannan babi ya zo ne zai muna ambaton salati ga Annabi, wat taslimi, da kuma sallama ma Annabi, yi wa Annabi sallama, wa fardi dhalika, da wajibcin yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, wa fadilatihi, da kuma falala da mi yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati da sallama zai samu. Qala Allah ta'ala, Allah yana cewa: inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Lalle Allah da mala'ikunsa suna salati ga Annabi. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda sun kai imani, sallu alaihi, ku yi wa Annabi salati, wa sallimu, ku yi wa Annabi sallama, tasliman, sallama ta musamman. Wannan aya tana daga cikin ayoyi waɗanda suke rikita ƙwaƙwalwa idan wato aka kalli abin da ta kunsa, musamman ɓangarenta na farko: inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da kansa, Allah da kansa da dukkan mala'iku suna ma Annabi salati. Ka kalli girman Allah a matsayin shi na mahalicci, yana wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam salati. Su ma mala'iku dukkan su an umarce su su yi wa manzon Allah salati, shi yasa ake ba mu labari. Kaga wannan zai kai ka zuwa ga wata tambayar da ba ta da ansa: wai wannan annabi, wannan manzo, wani irin manzo ne, wani irin annabi ne wanda har Allah yake masa salati, wanda har mala'ikun Allah duk suna masa salati? Ya Rasulullah. Sai Allah ya kira ga masu imani cewa su ma su yi wa Annabi salati, su yi masa sallama sallama. Ma'ana sama ana yi, kuma ƙasa ku kama yi. Kuma neman mu mu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati karramawa ne gare mu, saboda dukkan abin da Allah ya riga ya yi, an riga an gama kenan. Allah da kansa ya riga ya yi. Ai ko a nan duniya akwai aikin da da an ce ai wane ya yi, to shi kenan, sauran ma ba sai sun yi ba. To ballantana Allah da kansa yake shelanta muna yana ma Annabi salati, kuma dukkan mala'ikun Allah suna ma Annabi salati. Kenan duniyar sama ana ma Annabi salati. Yanzu abin da yake buƙata, duniyar ƙasa ta yi wa Annabi salati, domin a samu haɗaka tsakanin duniyar sama wadda take ƙunshe da mahalicinmu da sauran mala'iku da kuma duniyar ƙasa. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce ma'anahu, ma'anar Allah yana ma Annabi salati, ma'anar wannan aya, inna Allah wa mala'ikatuhu, Allah da mala'ikunsa, yubarikuna 'ala nabi, suna sa ma Annabi albarka. Shine ma'anar yusalluna 'ala nabi.
Ibn Abbas ya ce ma'anar yusallun ayyubarikun, ya fassara kalimar salati da albarka. Allah yana ma annabi salati, ma'ana Allah yana sa ma annabi albarka. Mala'iku suna ma annabi salati, ma'ana mala'iku suna sa ma annabi albarka. Wakila, an ce abin da an ma'anar wannan aya, inna Allah ya tarhamu ala nabiyyi, Allah yana tausaya ma annabi, yana jinkan annabi, yana ni'imtarwa ga annabi. Wa mala'ikatahu yad'una lahu, su ko mala'iku suna kyakkyawa addu'a ga annabi. Kenan wannan magana ta biyu wadda an ce wakila ta bambanta tsakanin salatin annabi, salatin Allah ga mala'iku, abin nan, salatin Allah da zuwa ga annabi da kuma salatin mala'iku zuwa ga annabi. Ma'anar salatin Allah ga annabi shine at-tarahhumu, nema masa rahama. Ma'anar salatin mala'iku zuwa ga annabi ma'ana yi masa kyakkyawa addu'a. Qala al-Mubarrid wa aslu salati at-tarahhum. Mubarridun malamin lugha yake cewa in an ce as-salatu, asalin kalimar tana nuna at-tarahhum, neman jinƙai da yahiwa da tausayawa. Fahiya min Allah rahma, don haka salatin Allah zuwa ga annabi ana nuhin jinƙan Allah. In ka ce Allah ka yi wa annabi salati, kaman ka ce Allah ka tausaya ma annabi, ka jinƙansa, ka yi masa ni'ima. Wa minal mala'ikati riqqatun, amma in an ce salati, mala'iku suna salati, abin da ake nuhi tausasawa, wastida'ul lirrahmati min Allah, da neman Allah ya rahama ga annabi. Wannan shine ma'anar salatin mala'iku ga annabi. Wa qad warada fil hadisi sifatu salatil mala'ika, magana ta zo cikin hadisin da yake muna bayanin siffar salatin mala'iku alaman jalasa, ba ga annabi ba, wato ga wanda ya zauna yanta ziru salata, yana jiran sallah, yayi sallar magariba, yana jiran sallah, yana jiran sallar isha'i, to mala'iku suna masa salati. Sai aka ce abin da suke cewa Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, ya Allah ka gafarta masa, Allah ka ji kansa. Kenan idan muka fassara salatin mala'iku da ya zo cikin ayin nan da wannan hadisi, kenan ga kamar mala'iku suna ce ma annabi Allah ka gafarta ma annabi, Allah ka ji kansa. Fa hadha du'a'un, wannan kuma addu'a ce. Kenan inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'ala nabi, ma'anan mala Allah da mala'iku suna ma annabi salati, salatin mala'iku ga annabi addu'a suke masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kanshi da rahama, kamar yadda ya zo a cikin wannan hadisi. Wa qala Bakarul Quraishi Qushairi, Bakarul Quraishi yake cewa, Qushairi kai, afwan, a Bakarun haka ne ko? Wa qala Bakarun nil Qushairi, Bakaru al-Qushairi yake cewa as-salatu min Allah ta'ala, in an ce Allah yana salati liman dunan nabiyyi, ga wanda bai kai daraja annabi ba, rahmatun, ana yana jin kansa, yana ni'imtar da shi. Walin nabiyyi tashrifun, in kuma an ce Allah yana ma annabi salati, ma'ana yana ɗaga matsayinsa, yana ɗaukaka shi. Wa ziyadatu takrimatin, da kuma ƙarin daraja. Ziyadatu takrimatin, da kuma ƙarin daraja yayi. Wa qala Bakarun al-Qushairi, shine ko yawwa. Wa qala Abul Aliya, Abul Aliya yake cewa salatullahi sana'uhu alaihi, salatin Allah ga annabi, yabansa da Allah yake yi, indal mala'ika, a wurin mala'iku. Allah yana yaba ma annabi a cikin jama'an mala'iku. Wato idan ka ce Allah yi wa annabi salati, ma'ana Allah kana neman Allah ya ci gaba da yaba ma annabi a cikin mala'iku. Wa salatul mala'ikati addu'a'u, su ko salatin da mala'iku suke ma annabi addu'a suke masa. Idan sai mun fassara da wancan addu'a, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, suna cewa Allah ka gafarta ma annabi, Allah ka ji kansa. Shine ma'anar in mala'iku suka ce Allahumma salli ala Muhammadin. Qala al-qadi Abu al-Fadl, alqali Abu al-Fadl yake cewa wa qad farraqa an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadithi ta'limi as-salati alaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yazo yana bayanin wato yadda yake masa salati, shine ma'anar yace wa qad farraqa an-nabiyyu, annabi ya raba fi hadithi ta'limi salati alaihi, cikin hadisin da annabi yake koyar da yadda za a yi masa salati, sai ya rarrabe baina lafzis salati wa lafzil baraka, tsakanin lafazin as-salatu da kuma lafazin albarakatu. Fadalla annahuma bi ma'anayaini, tunda ko annabi ya bambanta kenan wannan yana nuna ma lafazin salati daban, lafazin albarakatu daban. Kenan shi yana ganin bai kamata a fassara as-salatu da albarka ba, cewa Allahumma salli ala Muhammadin, Allahumma salli ala Muhammadin, Allah kai salati ga annabi Muhammadu, ba ma'anarsa Allahumma barik ala Muhammadin ba. Tunda ai cikin hadisi an ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, ko innaka Hamidum Majid, sai kuma aka ce wa barik. Inda ko lafazin salati da lafazin albarka duk guda ne, to da ba a rarraba su ba. Wa amma taslimu alladhi amarahu Allah ta'ala bi, to yanzu mun ji ma'anar salatin Allah da salatin mala'iku, duk da an yi saɓani fassarori daban-daban, kuma malam bai muna tarjihi ba. Amma salatin da Allah yake wa annabi, wa amma taslimu alladhi amara Allah ta'ala bi, amma sallamar da Allah yayi umarni da shi, wa ya umarta? Ibadahu, bayinsa. Faqala alqadi Abu Bakr, faqala alqali Abu Bakr ibn Bukayr, alqadi Abu Bakr ibn Bukayr yake cewa nazalat hadhihi alaya, wannan aya ta sauka ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ga annabi. Fa amara Allahu ashabahu an yusallimu alaihi, sai Allah ya umarci sahabban annabi su yi masa annabi sallama. Wa kadhalika man ba'dahum, haka waɗanda suka zo bayan sahabbai su ma bayan saukan wannan aya Allah ya yi umarni su yi ma annabi sallama. Shine umiru, an umarce su an yusallimu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, su yi wa annabi sallama inda hudurihim qabarahu, in sun kaje wurin kabarinsa. Amma lokacin da aya ta sauka annabi yana raye, waɗanda anna aka ce su je su yi ma annabi sallama. Yanzu kuma da manzon Allah ya koma ma Allah, duk wanda ya samu halartar kabarin manzon Allah to yi masa sallama. Wa inda zikrihi, kuma yawa manzon Allah sallama in an ambaci sunan manzon Allah. Wa fi ma'anar salami alaihi thalathatu wujuh. To tun da mun ji ma'ana abin nan salati ga annabi, to ita sallama da aka ce mu yi menene ma'anarta? Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallim. Kaga ga salati ga sallama. To mun ji ma'anar kalima as-sala, to menene ma'anar kalimar sallama? Sai malam yace akwai fuskoki ko akwai ma'anoni guda uku ko yawwa. A dangane da ma'anar assalamu akwai fuskoki guda uku. Ahaduha assalamatu laka wa ma'ak. Ɗayan fuskar idan ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim, ka kuma yi salati, a wato ka yi salati ga annabi sannan ka yi sallama. To assalamu ɗin nan da ka ce wa sallim tana nuna assalamatu laka, aminci ya tabbata gare ka, wa ma'aka, aminci ya kasance tare da kai a duk inda kake, a gida da kuma wurin yaƙi, lokacin da manzo Allah yana raye kenan. Wa yakunu salamu, da wannan sai zamo kalima assalamu masdaran, asalin kalima ce assalam, wato shine masdari ne, kamar yadda aka cewa kalladha walladha, kaga masdari ne guda biyu da kalimar ladha. An akan ce alladha da kuma alladha, wannan da ta'un wannan ba ta'un. To shi ma masdari ne, ko ka ce assalamatu ko kuma assalamu. Don haka nan ma'anarsa wato kuɓuta daga aibi. Athani, na biyu, assalamu ala hifzika wa ri'ayatika mutawallin lahu wa kafilin bihi, wa yakunu huna assalamu ismullah.
In muka ɗauki wannan ma'ana ta biyu kenan, assalamu sunan Allah ne. Shi assalamu, Allah da ake kira assalamu, ala hifzika, na ce yayi maka sallama, ma'ana ya kasance akan tsaronka, wa ri'ayatika, da kiyayewarka, mutawallin lahu, ya zama mai jibintarsa, wa kafilin bihi, ya zama mai ɗaukar nauyinsa. Wa yakunu huna assalamu ismullah, kenan da wannan ma'ana assalamu ana nufin sunan Allah ne. Ma'ana ta biyu kenan. الثالثة, ma'ana ta uku, anna salama bi ma'anar musalama. Wato shi wannan assalamu da aka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim, ma'ana al-musalamatu lahu, miƙa masa wuya, baka da ta cewa a cikin duk wata ibada da za kai sai manzon Allah ya koya ma. Shine ma'anar wato ka miƙa wuya zuwa ga annabi, walin qiyadu, ka jayu zuwa gare, kama qala ta'ala, kamar inda Allah ya ce fala wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, la yu'minuna, ba su yi imani ba, an kore musu imani, hatta yuhaqqimuka, sai in sun sanya ka alkali, fi ma shajara bainahum, cikin abin da yake gudana tsakaninsu na rikici, thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan idan kai musu hukunci ba su samu wani kunci a cikin kawunan su, mimma qadaita, daga abin da ka hukunta, wa yusallimu, sai sun miƙa maka waya, tasliman, sallama. Wannan shine ma'anar sallama a wurin malamai. Sun kasa ta gida uku. Sai akwai sallama wadda abin da ake nuhi da ita wato kuɓuta daga aibi, za Allah ya samu kuɓuta daga aibi, shine ma'anar ta farko. Assalamu laka wa ma'ak, kana cikin gida Allah ya kuɓutar da kai daga aibi, ka je wurin yaki Allah ya kuɓutar da kai daga aibi, saboda aibi yana iya samuwar annabi, a taɓa lahiyar jikin shi ko a taɓa mutuncinsa, duk wannan ana yi kuma an yi ɗin. Gashi ya je yaƙin Badar, an sabata annabi, an ji masa a baki. Kaga ana iya taɓa lahiya annabi, har ma kashe shi ana iya yi. Yasa Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Kaga afa in mata aw qutila, kenan ana iya kashe annabi, aw qutila, yana mutuwa kuma ana iya kashe shi, ana yi ji masa, to sai kana roƙan masa aminci, assalamu laka wa maka. Ma'ana ta biyu kuma sai suka ce assalamu ɗin nan sunan Allah ne. Assalamu, shi assalamu sunan Allah, assalamu ya zama shine mai tsaronka, shine mai kiyaye ka, shine mai ɗaukar nauyinka. Ma'ana ta uku aka ce assalamu ɗin nan miƙa wuya, ma'ana wato ka miƙa wuyanka zuwa ga annabi. Duk wata ibada da za ka yi sai da bakin annabi, ba ka ƙirƙire ka yi bid'a. Ya kawo hujja dangane da wannan, ya ce gashi wai sallimu taslima, su miƙa wuya miƙawa, wallahu alam. Ciao, faslon, sai fasali na gaba, fi hukumi salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda zai muna bayani game da hukuncin yi wa annabi salati. In an ce hukunci, ma'ana dole ne sai ayi wa annabi salati ko ba dole ba ne, sai rai ya so? Ya kuke gani? Dole na yi wa annabi salati ko ba dole ba ne? In rai ya so ya mai, in bai so ba kuma ya bari. Me ya fahimta ku? Dole ne ku. Cikin sallah yake dole ko wajen sallah? Cikin sallah da wajen sallah. To sau nawa yake dole a wajen sallah? Sau ɗaya a rayuwa ko yaushe? Ko yaushe. To kamar yaya? Na'am, so guda ga rayuwa dole kowane sai kai. To ai muna magana wajen sallah. Wajen sallah an ce cikin sallah yake wajibi ko wajen sallah? Ko ka ce duka ko wajibi ne? Wajibi ne cikin sallah, wajibi ne wajen sallah. To sai muka ce cikin sallah mun san inda ake masa salati, to wajen sallah ya za a yi salati ne? Dukkan tuna dole ne, da ka tuna salati ya zama wajibi gare ka. Na'am, eh, ko aka ambace shi kenan. Idan ka tuna manzon Allah ba kai mai salati ba, Ko aka ambaci annabi ba kai mai salati, zunubi za a rubuta ba. Bisa taku fassara, bisa naku hukunci, ko ba haka ba? To bari mu ji abin da malamai za su cewa. Malai ce wa alam, ka sani, anna salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam fardun alal jumla. Salati ga annabi dole ne, amma a dunkule. Me hukuncin salati ga annabi? Bayu su yi wa annabi salati dole ne, amma a ayyana me hukuncin salati ga annabi a kanka kai, dole ne ko ba dole ba ne? Kaga wannan akwai magana, amma a dunkule dole duniya ta yi wa annabi salati. Ghaira muhaddadin, ba a keɓance shi ba, bi waqtin, da wani lokaci. Me yasa malaye wannan wato hukunci? Yace li amrillahi ta'ala bis salati alaihi, domin Allah yayi umarni ayi wa annabi salati. Wa hamalal a'immatu wal ulama'u lahu alal wujubi. Shugabanni daga cikin malamai da sauran malamai sun ɗauki wannan umarni alal wujubi, akan wajibci. Wa ajma'u alaihi, kuma sun kulle ijma'i akan cewa wajibi ne a yau annabi salati a dunkule. Wa haka Abu Ja'far Muhammad Ibn Jarir at-Tabari a cikin tafsirin sa yayo hikaya, ya ce anna mahmal al-aya indahu alal nadb, wannan aya ana dora ta akan mustahabbi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi. Masu imani ku yi wa annabi salati, sai ce mustahabbi ne. Wa ya faɗi wannan magana? At-Tabari, Ibn Jarir at-Tabari. Wadda bihi al-ijma, yayi da cewa malamai sun yi ijma'i akan cewa yi wa annabi salati mustahabbi ne. Yace wadda yayi da'awa kenan bai gamsu ba shi malam Alqadi Iyad bai miƙa ma wato Ibn Jarir wuya ba dangane da wannan magana. Wala allahu fi ma zada ala marra, gashi zai sa musu mahita. Yace mai yiwa cikin salatin da ya ɗoru akan so guda, ma'ana kenan a fahimta shi dole ne ka yi wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam salati ko da sau ɗaya a rayuwarka. In kai sau ɗaya a rayuwa ka ɗauke farlanci. An gane ku? Wal wajibu minhu, abinda addoli na yi wa annabi salati, alladhi yasqutu bihi al-haraju, wanda laihi yake faɗuwa saboda shi, wa ma'athamu, da kuma zunubi, tarkul fardi marra, barin wannan wajibcin sau ɗaya a rayuwa. An gane ku? Kashahadati lahu bin nubuwa, kamar dai shaida ma annabi shi manzo ne. In baka yi hakan ba sau ɗaya a rayuwa, to ai yanzu baka sauke wajibi ba. To haka shi ma salati sau ɗaya a rayuwa in kai ka sauke farilla, in baka yi ba kuma baka sauke wajibi ba. Wa ma ada zalika, duk salatin da ba sau ɗaya a rayuwa ba, mandubun, mustahabi ne, muraghabun fihi, an kwadaitar dangane da shi. Min sunanil islam, yana daga cikin sunnonin musulunci, wa shi'ari ahlihi, kuma take ne na musulmai a ji suna wa annabi salati. An fahimci wannan magana? Yawwa. Qala al-qadi Abu al-Hasan ibn Qassar al-mashhur, ya ce magana mafi shahara an ashabina, daga mutanenmu, anna zalika wajibun fil jumlati alal insani, salati wajibi ne a dunkule akan mutum, wa fardun alaihi, farilla ce ga ɗaiɗaikunmu, an ya ce biha marra, mutum ya zo da salati ko da sau ɗaya, min daharihi, a zamanin sa, mal qudrati ala zalika, in akwai iko akan hakan. Domin akwai wanda bai da ikon yin salatin ma, bai da bakin, bai buɗe ma, bai kaman kurma. Wa qala al-qadi Abu Bakr ibn Bukayr iftarada Allahu ala khalqihi. Al-qadi Abubakar ibn Bukayr yake cewa Allah ya farlanta ma halittarsa an yusallu ala nabihi, su yi wa annabinsa salati, wa yusallimu taslima, su yi sallama kuma sallama. Walam yaj'al dhalika liwaqtin ma'lumin, Allah bai sanya ma wannan salatin da sallama wani lokaci ayyananne ba. Fal wajibu, abinda addoli, an yukthira almar'u minha, mutun ya yawaita salati, wala yaghfalu anha, kada ya rabkana daga salatin annabi sallallahu alaihi wasallam.
قال القاضي أبو محمد بن نصر: الصلاة على النبي واجبة في الجملة. القاضي أبو محمد ابن نصر yake cewa salati ga annabi a dunkule wajibi ne. قال القاضي أبو عبد الله محمد بن سعيد: ذهب مالك، إمام مالك ya tashi, wa ashabuhu, da shi da sahabbansa, wa ghairuhum, da wasunsu, min ahli ilmi, daga cikin malamai, anna salata ala nabi fardun bil jumla. Imam Malik da wasu daga cikin almajiransa sun tafi akan cewa yi wa annabi salati dole ne a dunkule. Sai ce mi? Na'am, bi aqalil imani ko? Yawa, da kullu imani, ma'ana aqida ka ba ta kammala, ba ta kammala, imanin ka bai haɗuwa, dole sai ka yi wa manzon Allah salati kuda sau ɗaya a rayuwa. La ta ta'ayyanu fihi salatu ko? Yawwa, a salati ba ta ayyanuwa a cikinsa, wato a ce ga wani salati wajibi ne gare shi. Sai ya ce a'a. Wa anna man salla alaihi marratan wahidatan fi umrihi, duk wanda ya ma annabi salati sau ɗaya a rayuwarsa, sakatal fardu anhu, farlancin ya faɗi da gare shi. Wa qala ashabu Shafi'i, almajiran Imamu Shafi'i suka ce alfardu min alladhi amarahu Allah ta'ala bihi wa rasuluhu alaihi assalam. Alfardu, abin da farilla na salati, minha, daga cikin salati, alladhi amara Allah ta'ala bihi wa rasuluhu, wanda Allah da manzansa suka yi umarni, huwa fi salati ko, wato salatin da za a yi a cikin sallah shine farillar da Allah ya ce ai shine alfardu minha alladhi amara Allah ta'ala bihi wa rasuluhu alaihi salam huwa fi salati. Ma'ana salati cikin sallah yake dole gare ka, in ji almajiran Imam Shafi'i. Wa qalu, suka ce, wa amma fi ghairiha fala khilafa annaha ghairu wajiba. Amma cikin watacca, ma'ana in ba cikin sallah ba, suka ce babu saɓani a wurin malamai cewa salati ba dole bace. Kuna jin walwalar fatawaku ko hukuncin da kun kai ko? Wa amma fi salati, ya ce amma a cikin sallah, fa haka imamani Abu Ja'far Muhammad Ibn Jarir at-Tabari wa Tahawi, manyan malamai guda biyu, Abu Ja'far at-Tabari da kuma Imam Tahawi, sun yi hikaya, wa ghairuhuma, ba su ma dai ba, da wasu ijma'a, sun yi hikayar an yi jima'i, an yi ijma'i jami'al mutaqaddimin wal mutaakhirin, gaba ɗayan magabata da waɗanda sun ka zo baya, min ulama'il umma, daga cikin malaman al'umma, ala anna salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam, akan cewa yawa annabi salati fi tashahhudi, a cikin tahiyya, ghairu wajib, ghairu wajibin ko ghairu wajibatin, ba dole ba ne. Muna fahimta jama'a ku? Wato kaga wannan ya saba ma fatawar da almajirai Imam Shafi'i sun ka bayar, inda su sun ce dole ne a cikin sallah. To amma kuma ga Imam Tahawi da At-Tabari, Ibn Jarir At-Tabari, sun yi hikaya cewa akwai ijma'i na magabata da wayanda sun ka zo baya daga cikin malamai al'umma akan cewa yi wa annabi salati sallallahu alaihi wasallam a cikin tahiya, ma'ana a cikin sallah, ba wajibi ba ne. Washadda Shafi'i fi dhalik, Imam Shafi'i ya yi shuzuri, ya saba ma wannan ra'ayi nasu, ya koma shi kadai. Faqale ce man lam yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam min ba'di tashahhud al-akhir wa qabla as-salam fa salatuhu batila. Kaji fa, man lam yusalli ala nabi, wanda bai ma annabi salati ba, min ba'di tashahhud al-akhir, bayan tahiyyar ƙarshe, wa qabla salami, ba tahiyya ta biyu ba ko ba tahiyya ta farko ba, ta biyun ta ƙarshe, kuma kahin ya sallame, fa salatuhu batila, sallarsa ta ɓaci. Saboda shi a wurin shi rukuni ne daga cikin rukunin sallah, kamar rukuyi, kamar sujuda. Kamar an ka ce mutumin da ya sallah ba sujuda, ya yadda wata sujuda ko wani rukuyi, suka ce sallarsa ta ɓaci. To shi ma a fahimtarsa yana da irin wannan matsayi, salati yana da irin wannan matsayi. Fasida, ya ƙara da cewa fasida, ɓatatta ce. Wa in salla alaihi qabla zalika lam tajzi, haka ne ko tujzi, sallar bata yi ba. Sai malai ce wala salafa lahu fi hadha alqawl. Imam Shafi bai da magabaci a cikin wannan magana da yayi.
Ba a samu sahabbai sun yi irin magana shi ba, ba a samu tabi'ai sun yi ba. Wala sunnatan, kuma ba wata sunna ya tabi'uha da yake binta. Li mukhalafatihi fiha man taqaddamahu jama'atu. Wato wa qad haqiqa balaga, ya kai matuƙa fi inkari hadhihi almas'alati alaihi, wajen yima Imam Shafi'i musun wannan mas'ala. Me yasa? Li mukhalafatihi fiha man taqaddamahu, saboda Imam Shafi'i ya saba ma wayanda sun ka gabace shi a cikin wannan mas'ala. Su waye suka kai matuƙa wajen yi masa musu? Malai ce jama'atun, wata jama'a ce daga cikin malamai. Wa shanna'u alaihi al-khilafa fiha, wato sun ka munana masa yin saɓani a ciki. Minhum at-Tabari, akwai Imam at-Tabari, wal Qushairi, da Qushairi, wa ghayr wahid. Wa qala Abu Bakr ibn al-Munzir, Abubakar ibn al-Munzir yake cewa yustahabbu alla yusalli ahadun salatan illa salla fiha ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yustahabbu, an so, alla yusalli ahadun, kada wani yayi sallah, salatan, ko ce irin sallah ta farilla ko ta nafila, illa salla fiha, face yayi salati a cikin wannan sallah, ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ga manzon Allah. Isan masa fi mazhabi Malikin, a mazhabar Imam Malik, wa ahlul Madina, da mutanen Madina, Sufyan ath-Thawri, haka wurin Imam ath-Thawri sallah tayi, wa ahlul Kufa min ashabir ra'i. Dunkule cewa ko an yi sallah ba a yi wa Annabi salati ba, sallar tayi. Wa hukiya an Malik wa Sufyana, an yi hikaya daga Imam Malik da kuma Sufyan, annaha fi tashahhudi, cewa salati a cikin tahiya a kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce me? Ina musi'un, ya munana. Ka bari wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati a cikin sallah, to wato munanawa na. Da haka dukkan wanda ya bari wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati wato a cikin sallah, ya munana, bai kyauta ba. Wa shadda Shafi'i ko haka Imamu Shafi'i a nan ma ya sake komawa daban. Fa aujaba ala tarikiha fi salati al-i'ada, fa aujaba, ya wajabtar da gahican ƙarshe, al-i'adata, mayar da sallah, ala tarikiha, ga wanda ya barta, fi salati, a cikin sallah. Ya bar mi? Ya bar salati a cikin sallah. Duk wanda ya bar salati a cikin sallah, Imam Shafi'i yana ganin sai ya mayar da sallah. Wa aujaba Ishaqa aidan al-i'ada, shi ma Ishaq ya ce dole, Ishaq ibn Rahawayhi ba, an gane ko? Wato shi ma ya ce dole na sai an mayar da sallah, sai an mayar da mi? Wato sallah, sallah ba ta yi ba. Allah ya sauke. Duk dai wannan kamar yadda mun ce ne, ya kamata a ce ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, kai jiwa da waɗannan saɓani, sai ka huta ma kanka. Wa haka Abu Muhammad ibn Abi Zaidin an Muhammad ibn Muwazziko anna salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam fariida, ya ce salati ga annabi dole ce. Qala Abu Muhammad yuridu laysat min fara'idis salah. Qala, ya ce yuridu, yana nuhin laysat min fara'idis salah, ba ta cikin farillan sallah. Duk da yake farilla ce, amma dai ba su jero ta cikin farillan sallah ba. Shi yana mamaki kenan. Wa qala Muhammad ibn Abdul Hakimi wa ghairihi, wa haka Ibn al-Qassari wa Abdul Wahhab anna Muhammad ibn Muwazz yaraha farida. Muhammad ibn Muwazz yana ganin yin salati ga manzon Allah a cikin sallah, ya ce wajibi ce, shine yaraha farida fi salati, ka qawli Shafi'i, kamar magana wa Imam Shafi'i. Wa haka Abu Ya'la al-Abdi al-Maliki an al-madhhab fiha thalathata aqwalin fi salah. Yayo shi wannan Abu Ya'la al-Abdi al-Maliki, wato mazhabarsa shine anil madhhab, yayo hikayar maganganu guda uku fi salati, yawa manzon Allah salati a cikin sallah, ya ce akwai maganganu kaman guda uku. Na farko ya ce alwujubu, wata magana ta ce dole ne a yi manzon Allah salati a cikin sallah. Wan nadab, wata magana da aka yi hikaya ta ce a'a, musahabi ne a yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati a cikin sallah.
Wasunna, wasu ka ce a'a, sunna ce a yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati a cikin sallah. To ga dai maganganu kaman guda uku. Wa qad khalafa al-Khattabi, mal al-Khattabi ya saba, min ashabi Shafi'i, daga cikin almajiran Shafi'i, wa ghayruhu, da waninsa, ash-Shafi'iyya, ya saba ma malaminsa Imamu Shafi'i fi hadhihi al-mas'ala, a wannan mas'ala. Shi kaga babu laihi malami ya saba ma ɗalibinsa, amma kuma saɓani na dalili, domin ba lalle ba ne malamin ka ya zamo wato abin da ya faɗa daidai ne 100%. A kana bin malamin ka ne da dalili. Malamin ka ya saba ma dalili ko ya fahimci dalilin nan ba daidai ba, to kai sai ka koma ka riƙe dalili. Wannan shine abin gaskiya, kuma haka ake buƙata. Sai ya ce wala a'lamu lahu fiha qudwa, haka ne ko? Qala al-Khattabi wa laysat biwajiba. Shi Khattabi, malamin wato almajirin Imam Shafi'i, ya ce wa laysat biwajibatin, sai wa manzo Allah salati a cikin sallah ba dole ba ne, fi salati ba dole ba ne. Kaji fa, wa qawlu jama'atil fuqaha'i, wannan cewa yi wa manzon Allah salati a cikin sallah ba dole ba ne shine mafi yawancin maganar malaman fiqh. Malaman fiqh da dama sun tafi akan wannan magana cewa yi wa manzon Allah salati a cikin sallah ba dole ba ne, illa Shafi'i, sai Imamu Shafi'i shi kai ce dole ne. Wala a'lamu lahu fiha qudwa. Al-Khattabi ya ce ban san yana da mai kwaikwayo a cikin wannan ba, mana ban san wanda yake kwaikwayo da shi ba a cikin wannan. Waddalilu ala annaha laysa min furudi salati, abin da yake nuna cewa yi wa manzon Allah salati a cikin sallah bai cikin farillan sallah, ya ce amalu salafi salih, aikin magabata wato sahabbai qabla Shafi'i da sauran tabi'ai wanda sun zo kafin Imamu Shafi'i, wa ijma'uhum alaihi, kuma sun ijma'i akan cewa yi wa manzon Allah salati a cikin sallah ba dole ba ne. Wa qashanna annasu alaihi fi hadhihi almas'ala jiddan, mutane sun aibata ma Imamu Shafi'i a cikin wannan mas'ala kwaran da gaske, suka ce ba dole ba ne. Wa hadha tashahhud ibn Mas'ud, ga tahiya Abdullahi dan Mas'ud alladhi ikhtarahu Shafi'i, wanda Imamu Shafi'i shi da kansa ya zaɓi wannan tahiyar ya gina mazhabarsa akai a cikin sallah. Wa huwa alladhi allamahu lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan tahiyya ita ce annabi ya sanar da Abdullahi dan Mas'ud, laysa fiha salatu ala nabi, babu salati ga annabi cikin wannan tahiyya. Hatta wa kadhalika, haka ne ko? Wa kadhalika kullu man yarwi at-tashahhuda an nabi sallallahu alaihi wasallam, haka duk wanda ya ruwaito tahiyya daga annabi, ka Abi Huraira, kama Abu Huraira wa Ibn Abbas wa Jabir wa Ibn Umar wa Abi Sa'id al-Khudri wa Abi Musa al-Ash'ari wa Abdullah ibn Zubair, lam yadhkuru fihi salatan ala nabi, duk ba su ambaci salati ga annabi ba. Wa qad qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce wa Jabir da Jabiru, kana nabi sallallahu alaihi wasallam, kana nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance yu'allimuna tashahhuda, yana sanar da mu tahiya, kama yu'allimuna surata min alquran, kama yadda yake karantar da mu ko yake sanar da mu sura alqur'ani. A zan karantar da alqur'ani ya sha bamban da karantar da kowane irin karatu. To sai gashi ana ƙoƙarin kwatanta muna yadda annabi yake karantar da su alqur'ani, haka yake karantar da su tahiya, domin mu san matsayin tahiya. To kenan inda salati wajibi ne a cikin bayan tahiya, da annabi ya koya musu. Wa nahwu, da irin wannan, an Abi Sa'id, daga Abi Sa'id. Wa qala Ibn Umar, Ibn Umar ya ce kana Abubakar yu'allimuna tashahhud, Abubakar As-Siddiq yana karantar da mu tahiya alal minbari, akan minbari, kama yu'allimuna as-sibyana fil kuttabi, kamar yanda suke karantar da yara a cikin makarantun nan zaure. Wa allamahu aidan alal minbar, shi ma Umar Ibn al-Khattab ya sanar da ya karantar da mutane tahiya akan minbari, duk ba salati a ciki. A fil hadisi, ya zo cikin hadisi, la salati liman lam yusalli alayya, annabi ya ce ba sallah ga wanda bai min salati ba. To ya za ku yi ga wannan hadisi? Qala Ibn al-Qassar, Ibn al-Qassar yake cewa ma'anahu kamila, ma'ana ba sallah cikakka.
Sallah akwai ta amma bata cika ba. Aw liman lam yusalli alayya marratan fi umrihi, ko kun babu sallah ga wanda bai taba yi mini sallah ba, salati ba ko sau ɗaya a rayuwarsa. Wada'afu ahlul hadithi kullihim kulluhum, kai dukkan malaman hadisi sun ce wani hadisi da'ifi ne. Riwayata hadha alhadis, wato wada'afa ahlul hadisi kulluhum riwayata hadha alhadis, sun raunana riwayar wannan hadisi. Wa fi hadisi Abi Ja'far an Abi Mas'ud anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce man salla salatan, wanda duk yayi sallah, lam yusalli fiha alayya, a cikin ta bai min salati ba, wala ahli baiti, bai ma iyalan gidana salati ba, lam tuqbal minhu, ba karɓa masa ba. Qala ad-Daruqutni as-sawabu annahu min qawli Abi Ja'far. Ad-Daruqutni yake cewa wannan magana ba annabi ya faɗi ta ba, Abu Ja'far ya faɗi wannan magana, shine Muhammad ibn Ali ibn Husayn. Law sallaitu salatan lam usalli fiha ala nabi, inda zan yi sallah bai yi wa annabi salati ba, wala ahli baiti, bai yi wa iyalan gidansa salati ba, la ra'aitu annaha la tatimmu, ina ganin wannan sallah bata cika ba. So yan uwa, abin da za mu ce a nan ta'aliki shi a yi wa manzon Allah salati, me wahala shi? Yana da wahala? Akwai riba ko babu? To shikenan, sai kowa yi ma annabi salati a cikin sallah, sai ka yi ta daga rikici. In dai mustahabbi ne, wayansu suna ganin dole ne, to kaga kana da wurin shiga, kawai ka je ka yi wa annabi salati. Minti nawa yawan annabi salati zai ɗauka? Minti guda ka gare salati. Salatul Ibrahimiyya: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wani sauri kake? Kaga yin hakan sai ka fita daga cikin rikici. Ni dai kam na gamsu ƙwarai da yi wa annabi salati a cikin sallah, musamman bayan tahiya. Shi yasa duk ƙoƙarin da suka yi na sai sun ruguje ruwayar Shafi'i ko kuma hukuncin Shafi'i, ni ba ina nan tare da Shafi'i.
Malam, ba rubuta na suna faɗin ai sun ce bai da magabaci.
Eh, wato suna son su waɗa ma hukuncin da ya yi ba daidai na ba. Abinda a daidai zaman yi wa annabi salati a cikin sallah mustahabbi. Shi ko ya ce dole ne. Nace ni na gamsu da yawan coci.
Fatawa ce dole na ko uzuri ya kama ka ba kai ba baka da sallah.
A'a.
A haka ya ce sallah ta ɓaci.
Kace uzuri fa.
Eh, uzuri ya kama ka.
Yanzu uzurin da ya baka daman kai sallah raka'a huɗu, ka zo kai wanda bi mutane yanzu ka zo kai tahiya ka kare, uzurin duk wannan lokacin da ka samu bai sai ya hana maka damar yi wa annabi salati sakan 4, 5.
Ana cikin A nau'in ne yana tsaya tsakiya. Kana cikin natsuwa, kana da lokaci kai.
Eh, in ba ka da natsuwa.
Kana kuma tunda kana da magabata.
Eh, to tun da haka nan ne, in ba ka da natsuwa sallan ma karkai, saboda sallah ka a yi jayayya da yawa, saboda ita sallah ana yin ta ne in akwai natsuwa. Natsuwa ma rukuni ce. Ni dai a fahimta ta, tawa fahimta, gaskiya a tsaya a yi wa manzon Allah salati a cikin sallah, ƙari ta hiwa a yi wa annabi salati. Banda shi ma akwai neman tsari daga abubuwa guda huɗu: Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, wa a'udhu bika min azabil qabr, wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, wa a'udhu bika min fitnati masihid Dajjal. Me sauri ciki? Ka tsaya ka yi wa, ka bar malamai da sabanin su, in dai akwai falala ka yi din. Kuma zan Allah ya yi shi mu tsaya mai masa hidima, musamman hidima ta salati wadda Allah ya kira ya ce ayi. Wani in ba cikin sallar ba, wallahi ba yi wa annabi salati. Ya zauna yi wa annabi salati bai da wannan lokaci. To wanda ya kasa yi wa annabi salati cikin sallah saboda uzuri, ina ga wajen sallah? Subhanakallahu wala.
Waɗanda kaka bi sallah kamin ka kai.
A kaga wannan ba ruwanka, shikenan. Ka yi ta yayi, shikenan, ita ce na ko dai kana da jayayya.
Ina da tambaya. Ina da tambaya, malam.
Na.
Su uwayen mu da suka yi sallah wancan lokacin ba su ma haɗu da waɗanda hadisan da ana salati cikin Eh, misali ilimin
Ba wai ba su haɗu da su ba. Kasan nan, a'a, ba ilimi bai kai gare su ba. Bari a na fahimce ka, amma saurara ka ji. A ƙasar nan ana bin Malikiya ne. A wurin Imam Malik ba dole ba ne a yi wa annabi salati cikin sallah. Kaga sallah su ta yi.
Malam, ka zo ka tambaya.
Ka gane, shi ne nake ce ba saurara, na fahimci inda ka yi.
Yawwa.
Ka gane, don haka sallar su ta yi.
Yau alhamdulillah.
Shi ba Dawuda yana faɗin ra'ayi.
Ni inda nake da shi, inda nake abban sama gamsu wancan fatawar ba, cewa in ba kai ba sallar ta ɓaci, kaga ya saba mu wayan gaba gaba.
Waye ce haka nan?
A ya akwai ɗaliban.
Imamu Shafi'i.
Sun ka ce in ba yi masu ba ko
Ni na ce haka nan? Kai, ni dai nace mu yi wa Annabi salati a cikin ko ba haka ba?
Shi na nake son ni
Ni ban ce sallah ta ɓace ba in ba kai wa Annabi salati ba, amma ni dai ina ganin mu yi wa Annabi salati. Shi yasa zaka ga Albani ya sa cikin rukunin sallah. Shi a wurin Albani, Nasiruddin Albani, idan ba kai ba sallah ka ta ɓace. Akwai littafanmu da suke zo mana daga Saudiya, mafi yawancinsu in za ka kalli rukunan sallah akwai as-salatu ala nabiyya ce, ko ba haka ba? Ka kalle su da kyau, in za ka kama rukunan sallah akwai as-salatu ala nabiyya ce. Sun ɗauki fahimta Imamu Shafi'i, ba da kayi wannan fahimta ba, su ma suna da tasu fahimta. Da haka kamar yadda Albani yake cewa al'amru wasi, ko Uthaymin yake cewa al'amru wasi'un, abin yana da yawa. Samani dai har yanzu ban gamsu in yi sallah ba bai wa Annabi salati ba. Har yanzu ban gamsu ba in jagoranci sallah in kare ban yi wa Annabi salati ba, ban gamsu da wannan ba. Har yanzu sai na yi wa Annabi salati. Ana fahimta ku? Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.